Shi Annabi Muhammad yake bautawa, to ya sani yau fa Annabi Muhammad lokaci ya yi ya rasu. Wanda kuma Allah yake bautawa, Annabi Muhammad shi ne dai silar bautarsa, amma ba manzon Allah yake bautawa ba, to ya sani Ubangijin Annabi Muhammad yana nan a raye, baya mutuwa. Sai ya jawo musu wannan ayar, sai ya raba a cikin wannan. Sai na Umar da kansa yana ji, sai ya ajiye takwabin da kansa. Da kansa sai ya ajiye takwabin, sai ke ta mamaki. Dukkan sahabbai kowa sai aka rarraba a gurin, ana ta maimaita wannan ayar: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin." Kowa ya tafi yana maimaitawa saboda damuwar rasuwar manzon Allah ta sa sun manta da ayar. Sun ma manta kwata-kwata. Yanzu da Sayyidina Abubakar ya zo ya tuno musu ita, sai suke ji kamar sabon wahayi ne yanzu labarin ya zo. Gobe gari ya waye, Sayyidina Umar sai ya fito, ya zo ya hau kan mimbar, ya tara sahabbai, ya ce musu: "Jama'a, ku yi min uzuri fa, wallahi jiyan damuwa ce. Kar ku tsammaci wai a littafin Allah na gani cewa manzan Allah ba zai rasu ba sai wani lokaci. Kar ku ce kuma manzan Allah ne muka yi alkawari ya faɗa mun cewa shi ba zai rasu ba sai wani lokaci. A'a, duk ba haka ba ne." Ya ce abun dai kawai tsammani ne da buri. Ina burin manzan Allah ya yi doguwar rayuwa a cikinmu ne har ya zama dukkan mun rasu mun bashi. Ya ce to amma Allah bai so hakan ba. Allah ya kaddara manzon Allah shi zai bar duniya ya bar mu. To in kun tuna, Allah subhanahu wa ta'ala ai ya faɗa mana a sur aya guda wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cewa a musulunci komai da komai ya kammalu, ba wani abu da ya rage. To daga saukar iya wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna cewa musulunci ya kammala, ai sahabbai masu tunani tun wuri sun fahimci cewa aikin manzon Allah ya ƙare. Kamar malamin TV ne misali, aka turo shi TV makaranta misali, walillahi masal ala, ko da ba da misali ne da malamin TV ko misali, ko mu ce ba malamin TV ba, wani ma'aikaci ne aka turo shi aiki, aka ce ana buƙatar ɗalibai su koyi abu misali. To daga ran da aka ce ɗaliban nan sun koyi abin da malamin ya zo koya musu, to me malamin zai zanna ya ci gaba da yi? Na'am, dole zai tashi ya tafi ko? Saboda ai aikin da aka turo shi ya yin an iya. To tunda an iya, to in ya ci gaba da zama ya zama bai da aiki kenan. A to ai nan turo manzan Allah, manzan Allah ya zo ya koyar da wasu abubuwa ne. To Allah ubangijin manzon Allah ya san cewa komai ya cika. To tunda komai ya cika, me manzon Allah zai zauna ya ci gaba da yi? Babu. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ɗauke shi daga cikinmu don aikin da aka turo shi ya kammala. To kun ga a nan za mu ga wani abin mamaki cikin wannan aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzon Allah ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi aikin, amma wasu sai suke tunanin cewa wai idan aka ce manzon Allah ya bar duniya, shi kenan kawai ƙimar manzon Allah, darajar manzon Allah, mukamin manzon Allah yana nan ne idan manzon Allah yana raye. In manzon Allah ya bar duniya, ba zai yiwu kwata-kwata a ce wannan abubuwa da yake raye ana nan da shi har yanzu ba. Shi kuma lamarin manzon Allah mukami ne wanda Allah ya zaɓe shi ya bashi. Ko manzon Allah yana raye ko manzon Allah baya raye, Allah ba don ganin ido ya bashi wannan mukamin ba.
Ma'ana abin da nake so mu fahimta shine, za ka iya jin ana cewa idan manzon Allah yana raye, za ka iya cewa Allah kai mun dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan manzon Allah ya bar duniya, wai ba za ka iya cewa Allah ya ma dan Annabi Muhammadu ba. To menene bambancin manzon Allah yana raye da baya raye? Mukamin Allah ya rage shi ne?
Babu.
Yadda yake raye haka yake nan a baya duniya, mukamin ɗaya ne. Allah yana yi ne ba don ganin gidan manzon Allah ba, don mukamin manzon Allah Allah yake yi. To mukamin manzon Allah baya canzawa, ɗan uwa.
Na'am.
Don haka a koyaushe mutum zai iya faɗa cewa Allah ya ba abu don manzon Allah, in ya yaka bai yi kuskure ba.
Na'am, gaskiya.
Sai nan ya ce mana wa man yanqalibu ala aqibaihi. Allah ya ce duk wanda ya koma akan digadigansa, ma'ana ya fita daga wannan addini bayan barin Annabi Muhammadu duniya, Allah ya ce to a gaya masa falan ya durra Allah shay'a, bai cuci Allah da wani abu ba. Ma'ana abin da ya yi bai shafi Ubangiji ba, abin shi ya shafa. Shi dama Allah bautar idan ka yi ma kai za ta amfana, in ka daina bautar ma kai bautar rashin ta zai cuta, amma Allah bautar ka ba za ta ƙara mar mukami ko rashin ta ya rage shi ba. Don haka sai Allah ya ce musu duk wanda in tunaninsa sai manzon Allah yana raye zai yi addini, to duk manzon Allah ya bar duniya ma ka fita daga addinin kanka, Allah ba ruwansa da kai. Sai ce mana wa sayajzillahu shakirin.
Na'am.
Da sannu Ubangiji subhanahu wata'ala zai saka wa waɗanda suke aiki don gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan kuma in kun tuna, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ibada, na Aisha ta ce mana har kafafuwan manzon Allah suna kumbura saboda kiyamun laili.
Na'am.
Lokacin da manzon Allah yake wannan ibada yana yi, wanda malamai sun ce a kowace raka'a biyunsa manzon Allah yana yin minti 40. Masu kiyamun laili sai ku ji ba, masu kiyamun laili sai ku ji. Don haka mutum sai ya kara zage dantse, ba kawai a ta karatun ina duk yadda aka yi. A shi manzon Allah, in har manzon Allah za a yi koyi da shi, to manzon Allah yana jimawa a tsaye. Amma kuma ba a ce a lalle dole kai ma sai ka yi minti 40 40 din ba. Kun gane ai, saboda Allah a Qur'ani cewa ya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk inda kuka ji kuma lakum ta zo, to abun ba dole ba ne. Mun gane ai, duk inda ka ji lakum, har koyi da manzon Allah ba dole ba ne cikin komai da komai ka ce exactly irin na Annabi shi za ka yi. A Allah cewa yayi lakum, laqad kana lakum, ko to duk abin da ka ji lakum, abu ba dole ba ne. Idan abin ya zama dole ne, to za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alaikum, to sai ka gane abin dole ne. Ku ɗauko ayar aure za ku ji haka, ku ɗauko ayar azumin watan Ramadan za ku ji haka. Ita ayar watan Ramadan in an zo sai ka ji Allah ya ce alaikum. Shi kuma idan ka ji ayar aure sai ka ji tana lakum, fankihu ma baba lakum, ko to ai auren ba dole ba ne kenan ka auri mata huɗu ko ukun da aka faɗa. Mun gane ai, sha'awa ne abin da ya maka. Mun gane ai. To sai a ƙarshen hadisin sai na da Aisha da take ce manzon Allah ya takura wa kansa, sai manzon Allah ya ce mata ya Aisha, afala akuna abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai gode wa ubangijinsa akan ni'imar da ya yi mar ba?
Na'am.
Kenan wannan akwai waɗanda suna aiki sun san Allah ya gama musu abin da zai musu, kawai suna godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya kai mu irin wannan mukami na masu aiki don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A mu karanta Fatiha kafa ɗaya. A sallu ala nabiyil karim. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. A cikin mu akwai waɗanda suke zuwa daga nesa, a wasu suna bayan Federal, wasu suna can wajen cross ɗin Uganda, wasu suna dai gurare masu nisa a nan gurin. Allah ya mayar da su gida lafiya.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.